Na farko ya makance, wani baya ma ji, jikin ya yi rauni. To sai ake ɗaukan mata, mata ake ɗauka. Su kuma irin matanmu masu zuwa ƙasashen Turai, ba su da sana'a, suna neman aiki a rinka biyan su a dala, to sai a kai su irin wannan gidaje, sai su rinka kula da tsofaffi. Akwai masu duty daga safiya zuwa ƙarfe 1, akwai wanda za su tafi daga ɗan ƙarfe 1 za su ɗauka zuwa misalin ƙarfe 5, akwai masu 5 zuwa kaza. Sau huɗu dai ake kasawa ko sau uku. Kuma ki gama a wata a baki dala dubu kaza, miliyan kaza a kuɗin Najeriya. Kun san me suke yi? Suna dafa musu abinci, suna musu wanka, suna musu tsarki in sun yi kashi, suna musu wanki, suna musu guga, suna sa musu haske, suna kunna musu abun kallo ga waɗanda suke masu ido ne suna iya kallo. Wasu kuma wanda hankalin ya fara tafiya suna musu wasa, suna koya musu rawa da tsalle-tsalle, tun da rayuwa ce ta Turawa. Haka za a yi ta ajiyar su. Wa yake biyan wannan? Gwamnati. Wani ɗan gata shi kuma 'ya'yansa ne za su ɗauka sai su kai wa gwamnati kuɗi, sai a je a zuba kuɗin kula da shi na shekara. Sai mutum ya je ce, ga ubana nan na gaji da shi, dan Allah ku je kula da shi. Sai ya je wulla shi a cikin tsofaffi. Kawai duk wata yana biyan albashi a riƙa kula da shi. In ya ga dama ya je ya gaishe shi, in bai ga dama ba, in ya mutu kawai a mai waya a ce ya mutu, a je a binne shi kenan. Haka suke. To yana da amfani, yana da illoli, amma amfaninsa yana da yawa. Yanzu mu za ka ga tsoho ya zo, idan ya mu yanzu tsoho idan ya tsufa a cikinmu, da ƙarshe abin da zai faru idan ya makance, yan uwansa jefar da shi suke, sai dai kaga ya kama bara. Kawai sai dai ga mutum ya kama bara. Duk wanda ya tsufa ya makance a cikinmu, to bara yake kamawa. Da ba daidai ba ne. Su ba za ka taɓa ganin tsoho yana bara a titi ba. Kai in ka je ƙasashen Turai, tsoho ma a titi ba za ka gan shi ba. Sannan masu ƙarfi a cikinsu, masu ƙarfi a cikinsu, to akwai aiki da ake ba su irin na tsofaffi. Sai a ɗauke su a wata ma'aikata, kawai aikinsu, aikensu ake ɗauki wannan fayil ɗin wanda bai da nauyi, kai can ofis ɗin, sai ya zauna. In an gama an sa hannu, sai ya ɗauka sai ya kai can. Irin wani abin da robot yake yi yanzu sai ake ba su. Aka ce da a bar su, likita ya ce da a bar su su yi ta zama suna cin abinci kawai, cututtuka za su yi ta accumulating a jikinsu. A sama musu wani aiki da za su rinka zuwa suna ɗan zirga-zirga wanda daidai nasu. Shi kuma a wata sai a biya su. Akwai unguwanni nasu na musamman. Shi yasa Turawan nan suke zagin mu. Wannan shine tsarin da Musulunci ya a kula da dattijo. Yanzu a duk garin nan a Kano misali, da wani zai buɗe wani harkar business, ya gina wani gida mai kyau, ya samar da facilities, ya saka wuta, ya saka fanka, ya sa gado mai kyau, ya saka sola, ya saka tile, ya sa banɗaki, ya sa komai da komai. Ya ce wannan gida ne na kulawa da tsofaffi masu shekara 80, 90, 100. Duk wanda ubansa ya tsufa ba zai iya kulawa da shi ba, matarsa ba za ta iya kulawa da shi, ko matarsa ta mutu, ko kowa nasa ya mutu shi kaɗai ya saura, ko tsohuwar mace ta kowa ya mutu ta makance ko ta gurgunce ko ba ta ji ko wani abu ta zama matsala, a sa kuɗi duk wata a rinka kaiwa kawai a kai su, za a rinka ba su abinci da ya dace da su, za a rinka kula da sallar su tunda mu musulmi ne, sannan za a rinka ɗan koya musu exercise haka, har ɗan fili ana musu na ɗan wasanni irin nasu, sannan rinka tafiya suna takawa su je su dawo. Akwai likita da ake ajiye masa a gida musamman yana kula da lafiyar kowa. Dan Allah wanda ya buɗe wannan da sunan business bai zai samu lada ba? Sannan tsofaffi nawa za a kai? Da ka je ka bar matarka tana wulaƙanta ubanka bayan baka nan, ko ka bar mahaifiyarka ta tsufa kana gadara ka ajiye ta ga gidan hajiya nan, a ƙi a kai mata abinci, abin karyawa ba za a kai mata ba sai ƙarfe 12:30. Abincin rana ba za a kai wa mahaifiyarka ba saboda baka bibiya sai ƙarfe 3:30. Haka yau iyaye tsofaffi suke haƙuri. Ubanka idan ya zo shi ya gaji, ba lallai a kai mai, wata ran ma a tsallake kwanaki ma ba a kai masa ba, ba mai kula da shi. Duk wannan abu yana faruwa. To sai a samu musulmi su buɗe wannan don kulawa da tsofaffi da dattawa. Idan an yi wannan to da an kyauta. Kuma abin da zai burge ku, su waɗannan mutane su ne fa suka zo da demokaradiyyar nan da ake faɗa. Wannan demokaradiyyar, su duk inda tsoho ya tsufa to gwamnati ce take ɗaukar nauyin sa kula da shi. Amma mu yau fa za ka ƙare aikinka wa gwamnati, watakila tsohon soja ne kai, tsohon ɗan sanda ne kai, tsohon malamin makaranta ne kai, a tsohon ɗan siyasa ne kai, Ka yi mulki, ka yi kaza, ka yi duk wahala. Idan Allah ya jarabe ka da nisan kwana ka daɗe, wallahi in ba ka yi da gaske ba, a wulaƙance za ka mutu. An ci rashin sa'a, ‘ya'yanka sun watse, ko duk an mutu an tafi an barka. A garin nan malam, akwai tsofaffi a cikin unguwanni da ba su da dangi, kawai mutanen unguwanni suke kula da su. Me yasa gwamnati ba za ta tara su ba, ta ce kawai kowa ya kawo certificate ɗin haihuwarsa? Duk mutumin da yake da shekara 80, 90 a Kano State ya zo ya bi layi, gwamnati ta sa mai albashi, duk wata za a rinka biya masa kuɗi. Dan Allah gwamnati ba taimaka ba? Siyasa ba ta yi amfani ba? A buɗe wani asibiti na tsofaffi ne masu shekaru 80, 100, ba wanda zai shiga wannan asibitin sai tsohuwa, sai tsoho, sai wanda ya rako su. Dan Allah ba a taimaka musu ba? Da mutuwar da tsofaffin nan suke bila adadin ba a sani ba, wallahi da an rage shi. Wannan shine abin da 'yan siyasa ya kamata su yi. To amma ba sa son alaka da malaman addini, ba sa so a ba su shawara in suna kan mulki. Da ka ba su shawara, gani suke ba ka san su. Da ka matse su kuma, gani suke ka zo kwaɗayi ne. Shine bala'in da Allah ya jarbe su shi. Ba za su karɓi shawara ba. Sannan kuma idan ka yi magana ka faɗa, sai ka ce a ce ana sukan mulkin su ne. Idan kuma ka nemi ka je ka gansu, ba za su baka dama, sai ce ka zo neman kwangila ne. To bala'in da suke gamuwa da shi, sai ka suka toshe wa kansu alherai gaba ɗaya. Amma abun a zahiri haka yake a fili. Dattawa, tsofaffi, mata, a kula da su. Yanzu waɗannan ƙasashe da kuke gani, America, Ingila da waye sauran suke gani, duk mutumin da ya haifi yaro jariri fa, kana haifansa da katinsa na ɗan ƙasa, gwamnati na biyan sa albashi. Jariri, wallahi tallahi, famfas ɗin jariri da kuɗin da gwamnati ta bayar za a sai masa, madarar jariri da kuɗin da gwamnati ta bayar za a yi. Sai ya kai wani adadi sai a ɗauke masa. Da haka da yawa iyaye suna cin amfanin yawan 'ya'ya ma. Ka duba, su ba sa so a haihu da yawa, amma mutanen mu sai su je su ta haihuwa a can, saboda kowane ɗanka sai an biya shi albashi, dalolin kuɗi masu yawa. Da haka wani yana rayuwa ne baya aiki, amma yana rayuwa ne da kuɗin da ake ba wa 'ya'yansa da ya haifa. Ka duba kula da hakkin ɗan adam. Yana yaro sun kula da shi, idan ya tsufa ya zama dattijo sun kula da shi. In ka je ƙasashensu ba za ka taɓa ganin wani abu na ƙazanta ba. Suna kula da wuta, suna kula da security, suna kula da asibiti, suna kula da kaza, suna kula da kaza. Na je Ingila kwanaki dab da Ramadan. 'Yan ƙasar suke zagayawa da ni cikin 'yan Najeriya, suka nuna mu wani babban asibiti. Asibitin public asibiti ne. Wannan na muku magana a Ingila fa, ba su ne dai ƙarshen duniya ba. Asibiti ne na kowa da kowa, kamar mu ce a nan asibitin Murtala, kamar mu ce nan mu ce asibitin Aminu Kano ko asibitin Nasarawa. Suka ce to kaga wannan asibitin malam, a nan aka haifi sarauniyar Ingila. Wannan asibitin sarkin Ingila na yanzu, shugaban Ingila na yanzu, ko prime minister ko waye ɗin Ingila na yanzu, a nan aka haife shi. Suka ce kuma ko yau in bai da lafiya nan za a kawo shi a Ingila. Suka ce abin mamaki, kai ɗin nan yanzu idan ka je akwai a nan za ka je za a duba ka. Sun inganta shi. Su makarantun su public makarantu suna da kima, wani lokacin sun mafi private ɗin daraja da kima. To nan ɗan ƙasa yana da bakin ya zage su ya ce ba a yi masa adalci ba. Ba za ka ga wani soja wai da bindiga ko da wani abu a cikin Ingila, London. Su shugabanninmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasarmu duk suna zuwa ai. Lafiya lau suke rayuwarsu, ba komai. Wallahi a yau in ka je ka sauka a London, za ka je har ƙofar gidan sarauniyar Ingila, har ƙofar prime minister, ƙofar fa gate ɗin, wallahi za ka je. Ka je ka tsaya kuma ka ɗaga hannu ka gaisa da sojan da yake gadin wurin. Ba wanda zai harassing ɗinka, ka ɗauki hoto a wurin. Mu fa ko gidan gwamna za ka zo ka wuce, sai ka bi da bismillah kake wucewa, saboda babu garanti, wataƙila wani abu zai iya faruwa. Ballantana shugaban ƙasa, ka an tattoshe hanya, an saka drum kafin ka je wajen kilomita nawa, saboda ba su da gaskiya, ba su yi adalci ba. Da sun yi adalci da sun buɗe ƙofofinsu wallahi. Amma waɗancan mutanen waɗanda suka yi gaskiya, suka yi daidai ɗin, duk da su ba musulmi ba ne, muna ganin kafirai ne ko, amma wallahi suna kamanta adalci. Ba abin su bashi wutar lantarki, ba abin su ba magani, bashin magani a asibiti, kuma ba yanda za a yi a kashe wani wai ba a san shi ba, da zai yi ba. Ba sa bacci in an kashe mutum ɗaya.
Mu ko yanzu da ake zuwa a samu gari gaba ɗaya a harbe a kashe, kuma a yi bidiyo a nuna, kuma a kai wa shugaban ƙasa ya gani, kuma ya tafi harkarsa. Sai dai in Kirista aka kashe shi ne zai je, amma ba musulmi ba. Adalci ba. Kuma za ku gani a ƙware ku wallahi, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Da haka duk wanda aka taɓa mutuncinsa ya kamata a nuna damuwa an taɓa mutuncinsa. Ba wai a ta yin abin shirme har kowa ma ya gane, ƙaramin yaro ma ya gane ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka adalci shine yake zaman da ƙasa lafiya. Duk da kuka ga mun kasa samun zaman lafiya a Najeriya ɗin nan, wallahi tallahi zalunci ne in yawa. Hatta masu kashe mutanen nan da kuke gani, ai zalunci ne yayi yawa a ƙasar, shi yasa suka samu dama suke kashe uban kowa. Amma da mai mulkin yayi adalci, shi ma mai ɗaukan bindigan ya kashe talakan ba zai ɗauka ba yi, saboda ya san ana kwatanta adalci a ƙasar. An ba wa kowa ruwan sha, an ba wa kowa makaranta, an ba wa kowa asibiti, an ba wa ɗan ƙasa aminci. Amma a garinka baka iya bacci, a ƙauyenka baka isa kai tafiya da daddare ba, kana cikin tashin hankali, ka je asibiti ba magani, ka zo gari kana cikin tsoro, kana cikin gidanka kana firgice, kasuwarka baka da aminci, gonarka baka da aminci, komai naka ya lalace, kuma a ce ana mulkarka, kuma wai ba za a faɗa ba, kuma ba a so a yi bayani. Mutane sun ɗauka kansu rigar girman kai da rawanin tsiya, ba za a gaya muku daidai ba, sai ku ce ba a son ku ko ana faɗa da ku. In ba a gaya muku ba, wa zai gaya muku? Ai ƙaunar ku ake wallahi. Kuma Allah ya taimake ku kuna mulkan mutane masu haƙuri, mutane masu haƙuri. Kuma ana amfani da jahilcinmu da rashin wayewarmu. Ɓarnar ta isa, ta yi yawa. So da Allah muna jan hankalin mutane, babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar addini, kuma babu karantarwa mai kyau irin karantarwar addinin Musulunci. Idan mun yi wannan sai mu samu nutsuwa. Kaga in ka lura rayuwar manzon Allah, daga gidansa ka'ida, a waje ka'ida, a ƙauye ka'ida, a birni ka'ida, a ko'ina ya iya mulkan kowa, ya iya yi masa adalci, alaihi salatu wassalam. Allah muke nema ya mana afuwa ya kuma gyara halinmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ku iyayena mata, ya ce ku zauna a gidajenku ba dan ya zalunce ku ba. Masu sukan musulunci cewa wai ya danna hakkin mace, ya ce ta zauna a gida, wallahi bil aksi, the reverse is the case. An girmama ta ne da aka ce mace zauna a gida, a bata ci da safe, a bata da rana, a bata da daddare. Ku daina fita in ba da buƙata ba. Suka ce mata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la takhruju al-mar'a illa li hajatin mashru'a, mace ba ta fita daga gidanta sai da buƙata wacce take sananniya. Da haka matan musulmi, wa qarna fi buyutikunna, tana magana akan ku, ku lazimci gidajen ku, ku zauna. Wa buyutuhunna khairul lahunna, inji annabi. Gidajensu shine yafi alheri gare su, shine girmamawanku, shine mutuntawanku, shine kimantawanku, shine kuma darajawanku. Idan kun yi haka kun bi Allah, sai ku samu kulawa da taimako. Ku kuma maza, duk wanda ka ajiye shi a gida to sai ka kula da shi. Ko akuya ka daure a gida, ai za ka kula da ita. Ko dabba ka daure a gida, ai za ka kula da shi. Ko kaza ka daure a gida, kaza kake kiwo, ai ka bata abinci da rana da daddare. To haka matanku, tunda Alqur'ani ya ajiye muku su a gida, to shikenan sai kuma ku kula da su, ku taimaka musu. Amma rashin zaman gidan mata yayi yawa. Yawo, ka san yadda za ka gane ba a ƙarfafi buyu cikunna, gobe ka fita kasuwa. Kasuwanninmu a cike suke da mata. In ka je wata kasuwar za ka ce mata ne kaɗai. Mata. Kasuwar huluna sai ga mata sun cika. Me alakar mace da kasuwar hula? Yawo. An fita neman maza, a an fita neman tallata kai. Haka kawai wata inda za ka bi ta da kyamara, za ta gama yawo ta kasuwar nan, ba inda ta shiga ba abin da ta siya. Yawo kawai, ƙafafuwan ne ana so a yi yawo. Saboda an yi kwalliya, ita mace fa in dai ta yi kwalliya to so take sai an ganta. In dai ta yi wanka to sai ake so take sai an ganta. Da haka a koya musu addini. In za ka je waccar kasuwar mata, in za ka je waccar tashar mata, ina gidajenku? Malam, yau hatta kai ga ɗan abu ƙarami mace za ta siya sai ta tafi kasuwa. Yanzu mai gida da kansa in zai sai agogo sai ya ba wa matarsa kuɗi ya ce je ki sayo min agogo. Shi ba namiji ne, amma sai ya ce ga agogo je ki siyo min, tafi kasuwar agogo je ki siyo min.
Haka za ta shiga hau mashin ta haɗu da namiji, ta shiga kasuwa, wannan mangare ta, wannan mangare ta, dole a haɗa jiki. Ba kunya, ba Islam, babu. Wasu abubuwan da duk matan musulmi ma ba sa yi, duk sun dawo suna yi. Wasu yanayin rayuwa, wasu rashin tarbiyya, wasu kuma tsabar fitsara ce kawai da rashin mutunci. Yanzu ku duba abubuwan da ake a garin nan, rashin kirki, ba gwamnati, ba hizba, ba malaman addini, ba kaza. Yarinya budurwa balagaggiya za ta ɗauki ruwa da omo fa, da mota ta tsaya a danja kawai za ta ɗaga ƙirjinta haka tana goga maka gilas. Wallahi ka duba su'ut tarbiya. Macen da ake so ta sa hijabi ta rufe jikinta, a to ta zo tana goge maka gilas, dole kirjinta haka yana kan gilas ɗinka, tana ta haka, tana ta haka, kai kuma kana ciki. Wataƙila ƙanwarka ne, wataƙila ƙanwar innanka ne. Ba tarbiya, ba islamiyya, ba makarantar boko, babu wata gwamnati za ta kafa musu doka, ba wata hizba da za ta hana su. An yi magana talauci, da haka da talauci sai mai amfani da talauci mu zo mu saba Ubangiji tabaraka. Me ya kawo yarinya karama budurwa da zuwa tana goge gilas ɗin mota? Talaucin namu har ya kai haka? Duk inda ka ga makaho a garin nan, makaho ko kuturu mai bara, mai zuwa gindin mota, musamman a manya-manyan hanyoyin nan na su yallaɓai, wannan titin nasu aka wancan. Wallahi malam, za a ga makaho guda ɗaya da 'yan mata uku, budurwa ba. Abin mamaki, ni da ido na na gani, na ce wani, ah, yaya aka yi haka, makafin ne da yawa? Ce guda ɗaya ne makaho, yarinya budurwa ɗaya a gaba, wata ta ɗora hannunta a bayan ta, wata ma ta ɗora, guda uku fa, makahon kuma yana baya. To me ake yi? Wai jagora ne guda uku, bata zai yi makahon, yaya aka yi? Allahu alam. Ba ku lura da wannan ba? Zaman gidan ya ishe su, babu mijin aure, babu abin da za a ci, babu makota masu taimako. Ubanta ya mutu, mareniya ce, uwarta ba mijin aure, da haka suna zaune a gidan haya, ba abin da za a ci, ba za a iya biyan kuɗi ba. Lokacin aure ya yi, babu kayan aure. Ga ta budurwa, ta cika budurwa, amma ba abin da za a aurar da ita. Na rantse muku da Allah ɗaya, yau a garin nan na Kano kun san akwai 'yan mata, mace tana wanki da guga. Mace budurwa ta kama aikin wanki da guga, kuma tana wanke kayan maza, tana bin shago tana karɓan kaya tana wankewa, kuma ana mata murna tana da sana'a. Haba wala, sai Allah ya ƙyale mu a haka? To babu tsarin collapse. Duk inda aka ci gaba ana kula da irin waɗannan, ba a ƙyale su. Kaga mace ya kamata gwamnati ta yi mata wani tsari na taimakonta. Kaga tsofaffi ya kamata ta yi mata, a yi musu tsari na kulawa da su. Bina'an a wala wancan maganar da na gaya muku, shi kuma a ƙasar Misra, wata ran shi ma da ido na zo wucewa ga jikin wani babban masallaci kamar irin wannan masallaci a unguwa babba, da safe haka irin ƙarfe 8, sai gashi layi, dogon layi, duk tsofaffi ne masu farin gemu, layi kuma ba hayaniya. Sai na tambayi wani ɗalibi, na ce wannan ko me suke yi, asibiti ne ko me? Ya ce a'a malam. Ya ce ai gwamnatin Misira duk unguwa da ka sani, duk tsohon da yake da shekara 80, shekara 70, shekara kaza, to akwai wata asusu da gwamnati ta ware musu, za su je su yi rijista a wani ofishi da takardarsu ta haihuwa, automatically duk wata 25 akwai albashin da ake ba su. Ba ruwansu kana da ɗa baka da ɗa, sai dai in ka yi ra'ayi baka so. Da haka ba wani tsoho da zai bara, ba wani tsoho da zai zauna bai da abin da zai ci, babu. Kuma duk yawan tsofaffin nan akwai albashin da ake biyan su. Akwai layin mata kuma wallahi malam haka mutum zai zo ana ba shi kuɗinsa, ana ba shi kuɗinsa, ya sa ɗansa ya ɗauke shi a mota mai da shi gida, a wata zai ta tura a sayo mai ɗan abin da zai ci ya rayu. Ka ji gwamnati. Wata dattijuwa ita kuma, ita ma wani dalili ya sa muka kai mata ziyara, mijinta ne ya mutu. Muka je mu gaisa da ita mu mata addu'a. Sai nake tausaya mata, nace to yanzu ya zaki kirayu? Ta ce a, ta ce malam ai, ta ce mu a nan garin idan mace mijinta ya mutu ai ba ta wulaƙanta, sai dai ta ga dama. Duk macen da mijinta ya mutu Gwamnatin Misra, to akwai ma'aikata da za ta je ta yi rijista ta tabbatar da mutuwar mijinta ɗin nan. In dai dattijuwa ce mai shekara kaza, to har ta mutu ana biyan ta albashi, ana biyan ta kuɗin hayan gidan da za ta zauna, ana biyan ta kuɗin abincin da za ta ci har ta mutu. Yanzu malam, dan Allah, gwamnatocinmu ba san da waɗannan ba? Babu kuɗi ne? Kuɗin da yanzu gwamnoni ba a taɓa yin a Najeriya, a lissafin da ake, ba a taɓa yin zamanin da gwamnoni suka samu bala'in kuɗi irin wannan shekarun ba. Kuɗi dai sun fi kowa, ke za kuka ji sun yi shiru, kowa hijira yake yi malam. Sun samu kuɗi sosai a hannunsu, da haka ba sa jin tsoron bugawa da kowaye. Suna da kuɗaɗe, an musu gata, an taimake su sosai, amma kuma ga sunan garurukansu a mace. In ka ga an raya birni, to ka je ƙauye, za ga ƙauyen a mace ki. Irin waɗannan ya kamata a rinka ba su shawarwari su gyara, su gyara don su inganta rayuwar ɗan adam. Kuma wannan shine mulki ɗin mai daɗi. Yanzu ka kula mun da tsohona, ka kula mun da jaririna, wancan fa turawan da suka ba da demokradiyyar, kaga abin da suke yi. To ku ina ku ɗauko taku demokradiyyar? Tsoho a wulaƙance, tsohuwa a tozarce, jariri a jefe a kwata ko a gidan yara. Yara samari ga su a titi sai dai dabanci, ba sana'a. To me abu jin daɗi? Babu. Yaro ya ci jami'a, ba zai iya shiga jami'a ba don bai da hali. A ƙasar su fa, ba bako ba, ba kai saka shiga karatu jami'a ba idan ya fi ƙarfinka. To idan har gwamnati ba ta iya biya maka kuɗi kai karatu a jami'a ba, to me za ta maka? Ba ta iya baka asibiti ba, ba ta iya baka tsaro a tsare rayuwarka ba, ba ta iya baka ingantaccen ruwan sha ba. Duk kowa ruwan kuɗi yake saya a nan. Kun lura da wannan? Duk garin nan akan ruwan sha na kuɗi muke rayuwa. Kowa sai ya sayi ruwa, ko fiya wata ko ruwan roba. Kun lura? Ke sa masu kamfanin ruwa suke bala'in samun kuɗi. An daina shan ruwan rijiya saboda typhoid ya ta kashe mutane. To ruwan sha baka da mai kyau, wutar lantarki baka da ita, ta kuɗin ma babu, ka sa katin ka siya ma babu. Makarantar gwamnati dan talaka bai isa ya shiga ba. Me bai isa ya shiga ba? A wulakance take. Duk ɗan talakan da yake so ɗansa ya karatu ingantacce, kar ya kai ɗansa makarantar gwamnati, dan bai zai karatu ba. To me saura? Ba abin da saura. Da haka duk wanda za mu zaɓe shi, ya kamata muna ta gaya muku kullum, amma ba ku fahimta. Talaka mai taurin kai, talakan Najeriya, talakan da bai da fahimta, talakan Najeriya, talakan da za a yi ta gaya masa amma yanzu yanzu a canja mai tunani, talakan Najeriya. Yanzu duk ana neman ku, yanzu ku ake nema, duk an tsorata ku ake, saboda aikin ku zai zo nan gaba kaɗan. Amma waye ya san manufar kansa da zai iya ƙwatar ‘yancin kansa a cikin ku? Waye ce? Waye ma yake gane faɗakar wanda wayar da kan waye? Haka za mu yi ta azabtuwa, mu faɗa cikin bala'i, na gobe kuma ya fi na jiya. Sun gama ɗana mana kaf, jira kawai suke mu faɗa su zurma mu. Allah ganar da mu. Da haka mulki mai daɗi shine mulkin da yake kula da hakkin ɗan adam. Sannan ku mata, muna da jaddada muku, doka ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ku kula da wannan. Ba laifi mace ta fita ta je kasuwa ta yi sayayya inda uzuri, ba laifi mace ta je unguwa gidan biki inda uzuri, ba laifi mace ta je gaida iyayenta inda uzuri. In dai da uzuri karɓaɓɓe a shari'a, wannan ba haramun ba ne, kuma bata ci karo da karna fi buyuti kunna ba. Amma ku daina fita irin tabarrujal jahiliyyatul ula, fita ta yan jahiliya na farko. Wa qimna salata wa atina zakata, mata ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. Wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa, Allah yana nufin ya tafiyar muku da dauda da datti ne, ahlal bait, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa yutahhirakum tatheera, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai abu na ƙarshe, akram kallami, Allah ya ce wazkurna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Haka ne.
إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Haka.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Haka.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Na'am.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada,